Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba musulmi ne, ku kawo mana ɗauki.
Ba da shana, ba da shana, ba da shana.
In kuka bullo ta nan, sai ku bullo ta nan. In na kashe wannan wutar, sai ku buɗe wancan. Sai ka ce 'ya'yan shaidanu.
Ban ganin kina 'yar uwar uwata, ke fa ba uwata ba ce.
Na rantse da Allah zan saka a dukunkuna ka, kashin ka ma ba za a same shi.
Wai ya tsaya miki a nan garin?
Sa musu gas, kowa ya mutu a huta.
Babba ka so in ya so in muka fita sai mu rufe ƙofa.
Za ki rantse min da Allah tun da kike biki taba dumuzi ba?
Tare da kai.
Ayya! Ba na yi! Tallan aya, tallan gyaɗa, ko kuma a ce ki je ki kai musu fatai, su sha fatai kuma ai fatai fatai da yarki.
Musa Ɗan Malam.
Me zan yi da ke? Ina zan kai ki?
To menene muku sa a cikin mu? Duba na ka gani.
Iya abincin ki ma wallahi ya ishe ni.
Kai kika ɗauka sau na ana cewa kina sace-sace, ba abin da ya hana ki zama a gidan mijinki na fari ba, kika zo kika nace wa ɗan Musa zaki aure shi.
Mai wukan ya haƙuri.
Kowa in ya iya allansa ya bi. Musa ɗan Malam, ni yanzu na fara san.
Menene da jikina da ba za ka iya tuna maka su waɗancan?
To na ce miki ina da wanda zan aura.
Baby.
Ni zan aure mace mai nan karwa? Dan girman Allah ta shiga cikin ɗaki ku caje.
Sai dai mu taimaka maka, alama ajiye ka a bakin gate.
Ai gadi ma sana'a ne, amma yanzu ba a layin gadin nake ba, ina layin mijin babaki.
Musa Ɗan Malam.
Aure kika ce fa? Auren nan ba zai yi ba.
Kina son fasa auren ki?
Maimakon ku bani goyon baya ne ya auren nan?
Ba fa fajirci za a yi ba, harka ce ta aure.
A ani so nake ai faɗa, babu wani faɗa da nake gudu, so nake ai da ni da wa'annan dangin.
Wannan matar da kake ganin ta ba ƙaramin munafuka bace ba. Gida gida, lungu lungu haka take bi tana munafunci.
Amma yanzu dan girman Allah mahaifiyar ta ke mata haka?
In dai mahaifiyar ta aikata abin da wannan matar ta aikata, ai mata.
Da ta jefa ni a kwata, na sha ruwan kwata.
In ku aka ga taya tana ci ba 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 zanga zanga bane, to na je ƙofar gidan gwamna ne zan tada fitina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon shiri mai dogon zango zai rinka zuwar muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare. Musa Ɗan Malam.